الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan sallama, muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa da daidai. Za mu tashi a cikin wannan littafi mai albarka al'ahari, za mu tashi wa man da hika fi salati batalat. Wa man da hika fi salati batalat sawa'un kana sahiyan aw amida. Wanda ya dariya a cikin sallah, wanda ya dariya a cikin sallah batalat, wannan sallah tashi ta ɓaci. Sawa'un duk ɗaya ne, kana sahiyan ya kasance da mantuwa ne, aw amidan ko da gangan ne yayi, duk dai ɗaya ne hukuncin su, sallah shi ta ɓaci. Ko mun cewa yana cikin sallah yayi dariya, ko kuma da niyya kawai da ya ga abin dariya ya ga shi ba zai iya kyalewa ba sai ya yi dariya shi, saboda haka ya yi dariya, to babu wannan sallah ta ɓaci, kuma sai dai ya sake wata. Sannan ya ce walayar haka, wato babu mai yin dariya fi salatihi a cikin sallar shi illa gafilun mutala'ibun, face sai dai gafilun rafkananne, mutala'ibun mai yawan wasanni, mutumin da sallah bata dame shi ba, saboda haka shi yake yin dariya a cikin sallah. Haka malam ya ce, rafkanannen mutum mai yawan wasa shi yake yin dariya a cikin sallah. Wal muminu, ya ce amma kaga shi mumini, idza qama lis salati, in ya tsaya dan yin sallah, a arada bi qalbihi, yana bujjirar da zuciyar shi an kulle masu wallahi, daga dukkan abin da ba Allah ba, ya karkaɗe zuciyar shi, ya juya hankalin shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya juya kanshi daga zuwa dukkan wani abin da ba Allah ba, ba ruwan shi da shi. Ma'ana kawai yana halartar girman Ubangiji, domin Allah madaukakin sarki ya ce, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah suna munajati ne da Ubangiji shi. Saboda haka wanda suke munajati shine kamar shawara ko sirri. To saboda haka nan yanzu kuma ina ruwan shi da wani? Saboda haka nan shine yasa mumini idan ya tsaya sallah, to yakan taro hankalin shi ne guri guda, ya kuma wato saurari girman Allah. To saboda haka ne ma wasu malamai suke cewa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma mutanen ƙwarai, galibi abin da ke sa su ramkalwa a cikin sallah ba tunanin duniya ba ce. Abin da ke sa su ramkalwa a cikin sallah galibi wasu tadabburin ayoyin Alkur'ani. Lokacin da yake karatu yana tadabburin ayoyin Alkur'ani, yana fassara su a cikin rai, yana halartar girman Ubangiji, to wannan yake shagaltar da shi ya manta da raka'a nawa yayi. To waɗansu wannan galibi shi kan sa su ramkanuwa a cikin sallah, amma ba tunanin duniya irin namu a yau ba. To wannan shi ne. Saboda haka wani ma faɗa haka sai ka yana cewa to kenan yanzu duk wanda ya ramkanuwa a cikin sallah kenan bai taro hankalin shi ba. Wani wannan sallar da yake yi, karatun da yake yi, shi yake shagaltar da shi har ya manta da raka'a nawa yayi. To saboda haka nan wannan shi ne. Yace yana kada, yana kauda kanshi, yana kauda zuciyar shi daga dukkan wani abin da ba Allah ba, subhanahu mai tsarkin zafi. Wa taraka duniya, yana barin duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya din, hatta yuhdira Bi qalbihi jalalallahi, har sai ya halarto a cikin ran shi jalalallahi, girman Allah, subhanahu, mai tsarkin zati, wa azamatahu, da kuma girmama shi, da girmama Allah da wayar da ida qalbuhu, sannan zuciyar shi tana raurawa, wato tana raurawa, wata haba tana jin tsoro nafsa ran shi min haibatin lahi, daga kwarjinin Ubangiji jalla jalaluhu, wanda girman shi ya ɗaukaka. Fa hadhihi salatul muttaqina, ya ce to irin wannan sallah ita ce sallar masu tsoron Allah. Kaga da Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda yake hudan lil muttaqin, mun zo gurin da ake ne allazina yu'minuna bil ghaibi. Kaga al muttaqina sai aka ce Qur'ani hudan shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, su ne suka yi imani da gaibi suke tsaye da sallah. Kaga yana daga cikin tsaye da sallah ka samu natsuwa, shine khushu'i. Allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne wanda a cikin sallar su suke yin khushu'i. Kuma kaga almuttaqina su ne aka ce wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wanda duk almuttaqina ne. To sai malam da ya kawo wannan sufa, sai to wannan sufa ita ce sallar almuttaqina, wato sallar masu tsoron Allah. Saboda haka ya ce wala shi'a alaihi fi tabassumi, amma mutum babu komai akan shi wajen yin murmushi. Idan mutum ya yi murmushi a cikin sallah, wannan bai ya bata mishi sallah. Wa buka'ul khashi fi salati muktafar, kuka a cikin sallah muktafar, wannan abin yi wa gafara ne, wanda ya yi shi ma'ana an yi mishi gafara. Dan duk wanda yana kuka a cikin sallah, to tadabburin ayoyin Alqur'ani ne. Dan Allah sallallahu alaihi wa sallama wato yana sallah yana kuka, ƙirjin shi yana rugugi na kuka kamar tafasar tukunya. Da saboda haka kuka a cikin sallah wannan mugu da farin an gafarta shi. Wa man ansata li mutahaddithin qalila, wanda yayi kawaici shine saurare kaɗan ga wani mai mishi zance, falashiya alaihi, babu komai a kan shi. Kaɗan ne ya ɗan ji sauraron zancen wannan mutumin, kila shi yake ma magana, ya saboda haka babu komai a kan shi. Amma idan ya tafiyar da hankalin shi zuwa gare shi gaba ɗaya, to a nan zai iya ba da sallah. Wa man qama min raka'atayn qabla al-julusi, wanda ya tashi a raka'a ta biyu kafin ya zauna, ma'ana ya yi raka'a biyu inda ya kamata a ce da ya zauna ya yi tahiyya, sai ya mance sai ya meke. To fa in tazakkara, lokacin da ya yunkura sai ya tuna, shine fa in tazakkara kenan. Idan ya tuna bayan yunkurin shi zuwa a raka'a ta uku bai yi zaman tahiya ba, qabla an yufarika al-arda bi yadayhi wa rukbatayhi, ma'ana sai ya tuna kafin ya rabu da ƙasa, biyadaihi, da hannuwan shi guda biyu, tawakan hannuwan shi wanda idan mutum ya zo tashi da su ne yake dannawa ya yunkura ya tashi. To waɗannan tawakan nashi ba su bar ƙasa ba, gwiwoyin shi da su yake yunkurawa ya tashi, to su ma ba su bar ƙasa ba. To wannan raja'a ilal julusi, ya koma ya zauna dan bai tashi ba. Wannan kuma bisa ƙa'idar hadisin nan na wato Mughira bin Shu'ba. Mughira bin Shu'ba, manzon Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza qama ahadukum min raka'ataini, wato ya ce ɗayan ku idan ya tashi daga raka'a ta biyu, ma'ana ya miƙe ba tare da ya zauna ba, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mishi, in istatamma qa'ima, in har ya daidaita a tsaye, ya ce to wannan wato in istatamma qa'iman fal yajlis, wato idan bai riga zauna ba kai, ya ce to falam yajlis, Zamna. Wato hadisin ya kuce mai. Yace amma in har bai riga ya meke, in ya riga ya meke tsaye, wa in istatamma qa'iman, in ya riga ya tashi ya tsaya gaba ɗaya, to fala ya jilis, kada ya koma ya zauna, wa sajada sajadataini, ya yi sujudodi guda biyu. To kaga wannan hadisi shi yasa idan mutum ya miƙe, wato ya so miƙewa, in dai gwiwoyin shi da tafukan hannun shi gaba ɗaya sun bar ƙasa, to abin da yake kan shi shine kada ya komo, abin da ya fi soyuwa kenan. Amma ko da ya miƙe ba za a ci sallar shi, wato ko da ya komo ba za a ci sallar shi ta ɓaci ba, sai dai gyara ya sha bambam. To amma idan har ya tuna bayan ya riga ya rabu da ƙasa, to kada ya komo, ya zarce cikin sallar tashi. Idan kwa bai rabu da ƙasa ba ya gane ya komo, wala sujuda alaihi, babu komai a kashi. Kuma wannan ba sai wato dukan su sun rabu da ƙasa ɗin ba. Misali, biyadai da hannuwan shi, in dai hannuwan shi kaɗai ba su rabu da ƙasa ba, ko da gwiwoyi sun rabu da ƙasa, har yanzu yana nan a matsayin wanda bai rabu da ƙasa ba. Saboda haka nan babu sujuda a kan shi. Eh, ko da wani yana ganin cewa ana sallah da mamu da liman, to sai liman ya yi irin wannan, gwiwoyin shi sun rabu da ƙasa, tafukan shi ba su rabu da ƙasa ba, sai da aka ƙare sallah ya san ya yi sallama, kila wani ya ce akwai wari. To tun da shi liman ya san tafukan shi ba su rabu da ƙasa ba, abin da ya kamata ya ce ma mamu sai ya ce ban rabu da ƙasa ba, saboda haka ba ni ba ta kama mu ba. Yau wannan shi ne sai ce hannuwa na ba su rabu da ƙasa ba, gwiwoyi na ne kaɗai suka rabu da ƙasa, saboda haka ban rabu da ƙasa ba, saboda haka nan babu ba da kaina. To amma idan aka tashi gaba ɗaya, shine wajen fara ƙaha, idan ya rabu da ƙasa tamada ya zarci, walam yarji ba zai komo ba, wata jara qabla salami, to a nan kuma qabli zai yi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah, shi kuma wannan hadisi yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sallah, ma'ana ma'aikin Allah ya yi sallah. Wannan sallah da ya yi kawai sai ya tashi amma bai yi zaman tahiya ba, fasabihu sai aka yi mishi tasbihi, da aka mishi tasbihi kawai sai ya shuɗe, da ya shuɗe bai dawo ba, ma'ana ya rabu da ƙasa kenan. Da ya ƙare sallar shi ana sauraron ya yi sallama, bai yi sallama ba, kawai sai ya yi sujadoji guda biyu ƙauli kenan. To wannan shi ne. To saboda haka in mutum ya rabu da ƙasa ba zai dawo ba, in bai rabu da ƙasa ba zai dawo, kuma babu komi a kan shi. Wa in raja'a, in ko ya komo bayan ya rabu da ƙasa, shi ne ba'adal mufaraqati, bayan ya rabu da ƙasa, wa ba'adal qiyam, bayan har ya yi tsaye, sahiyan yana mai mantuwa, aw amidan ko da gangan, sahhat salatuhu, sallar shi ta inganta. Ma'ana komowar da ya bin har yanzu bai bata mashi sallah ba, amma dai akwai gyara a kansu, kuma gyaran ya juya. Da a ce bai komo ba kaga da kauli zai, amma tun da ya komo wa sajada ba da salami, yanzu ya yi sujada bayan sallama. Wa man nafaka fi salatihi, wanda ya yi busa a cikin sallah, ya busa a cikin tuwashi, ya ga wani abu ya bushe, ko inda zai kai goshin shi ƙasa ya bushe, ko wani abu makamancin haka dai ya busa dai ya to wannan fi salati a cikin sallar shi sahiyar da mantuwa, sajada ba'da salami. To ya ce da mantuwa, gashi nan sai ce wa in kana amidan, amma inda gangan mutum ya haka yana ganin ba komai ba ne ba, to in dai ba da jahilci ba ne ba, in dai ya sani, to baɗala salatu, sallar shi ta baci. Wa man haɗasa fi salatihi, wanda ya atisha a cikin sallar shi, ya atisha, fala yastajibu bil hamdi, kada ya shagaltu da cewa alhamdulillah, ma'ana kada ya faɗi. Wala yuraddu ala man shammatahu, wato ba zai mai da tashmishi ba ga wanda ya mishi tashmishi da. Misali inda wani zai shagaltu yayi atisha, ko ya ce alhamdulillah ko bai ce alhamdulillah ba, sai wani ya ce mishi yarhamukallah, to shi kada ya shagaltu da cewa yaghfirullahu lana Walakum kada yi haka. Wala yushammitu adisa, sannan kuma ba a yin tashmishi ga mai atishawa din lokacin da yake cikin sallah. Kai ba za ka ce mushi ba wato yarhamu kalla, ko da ya ce alhamdulillah. To kaga wannan sai ce fa ina hamidallah, idan mai atishawa yayi alhamdulillah a cikin ran shi ma fala shi'a alaihi, babu komai, amma dai da ya bar shi yayi. Sannan sai ya ce wa man tasa'aba, duk wanda ya hamma fi salati a cikin sallah, saddafahu ya toshe bakin shi, saddafahu ya toshe bakin shi. Ma'ana wanda ya atisha a ya hamma ya rufe bakin shi. Wannan ba ma sai a cikin sallah ba, ko da a wajen sallah ne haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku idan ya hamma to ya riya bakin shi. Amma haka mutane za ka kawai sun buɗe baki wan kawai suna hamma, ba ruwan su da riya bakin su. To wannan abin da kake yi, shedan yana fadawa cikin bakinka. Shedan kwa kazami ne, shedan gurin kazamta yake nema. Amma haka za ga mutum ya yi hamma wa ya buɗe baki kawai har gaji yana wani ƙaƙa. Wannan kawai mutum bai ya nuna bai san abin da yake yi ba kenan. Amma duk wanda ya san abin da yake bai yarda irin wannan hamma. Hamma idan kai ka rihe bakinka ko a wajen sallah ko a cikin sallah, ba a barin baki a buɗe wangalalan haka. Wannan abun akwai matsala tattare da shi sosai sosai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasahaba, wato duk wanda ya hamma to ya toshe bakin shi. To a nan sai malam ya ce wa man tasahaba fi salati, duk wanda ya hamma a cikin sallah, saddafahu ya toshe bakin shi, ya rihe bakin shi, ya sa hannun shi ya rihe bakin shi, ya kare hamma shi. Yace amma wala yanfusu illa fi sawbihi, kada yayi at-tanaffus sai dai in a cikin rigar shi zai yi, min gairi ikhraj hurufin, ba tare da wutan wasu harufa ba. Abin nufi wato akwai hadisin da ya nuna cewa idan mutum ya yi hamma a haka kenan, misali ba a cikin sallah ba, to ya yi toshi guda uku a gehen shi na hagu, ya yi tuk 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 ya toho mai haka. Wannan duka fa saboda wai gudun shaidani ne. To sai aka ce idan kana cikin sallah haka ta faru da kai, sai malami al'arabi ya ce wala yankusu, to wannan tofin kada ka yi shi illa fi saubihi, sai dai a cikin tuwayen shi in zai sai min ghairi ikhraji hurufin, ba tare da wata harufa na tuk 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 ɗin nan ba. To saboda haka wannan kaga idan ka ɗauki koda risala za ka samu inda yake magana akan hamma, sai ya ce idan mutum ya yi hamma, in hamma ta gushe ya yi toshi guda uku, ya ce amma in bayya cikin sallah. To ka gani shi a babar da yake maganar hamma, idan kana da risala in ka leƙa za a gani, kuma musamman wannan magana in kana da samar dani ne za ka ganta a cikin shari'a a ƙarshen ƙasa ya yi bayani. Ina ganin wajen lamba ta 400 da wani abu in ban manta ba, 470 ko da 80 haka. To saboda haka idan ka leka a samar dani za a gani can ƙasa ya yi magana. To wannan shine ma'anar at-tanaffus. To shine ma'anar da a nan mai al'arabi ya kawo. Amma za ka yi suna wai wala ya gudu, ba zai yi ba, ba zai yi wani irin wuya bayan ya hama ya wani hatuwa ce mishi da ya yi a haɗin wai illa yi sauƙi sai dai a cikin tuwayen shi. A'a, at-tanahus ka kula da shi. At-tanahus abin da ake cewa tanahus shine mutum ya yi tofi. Wasu suka ce ya yi tofi mayau ya fito, wasu suka ce ya yi tofi haka ba mayau, shine at-tanahus. To amma dai suna da mararrabi, kowanne ma'anar shi daban ce. To saboda haka nan a cikin sallah mutum ba zai yi wannan ba. To mu kuma ga galibi a wajen sallah ma da ba mu san shi ba. Kenan kaga a cikin sallah da ba mu gane shi. Tunda da mu a wajen sallah ma mutum ya hamma ba kowa ba ne ma ya san cewa in ya hamma ya yi tofi guda uku a damar, wato a hagun ɗin shi, shi ma wata sunna ce. To saboda haka nan wa man shakka ya hadasin, wanda ya shakku a cikin warwarewar alwala, shine hadasin, wato hadasin da kenan yana sallah sai ya shakku kamar alwala shi Ta warware a tsakiyar sallar nan tashi. Aw najasatin, ko kuma ya riƙa shakkun wata najasa da take jikin tuwaye, fa tafakkara fi salatihi, sai ya yi tunani a cikin sallar tashi kalilan ɗan kaɗan, sai ya gane sun mata ya kana ɗahara, sai ya hakikance cewa yana da tsarki kula. Ba alwala shi bata warware ba, sannan babu najasa a tattare da jikin shi ko tuwayen shi. To saboda haka wala shi alai, babu komai a kai shi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dama duk ɗayan ku idan yana yin sallah, idan ya ji kamar alwala shi ta warware, in dai ma'ana kamar iska ne yake tsammani yayi, to kada ya bar wannan sallar tashi sai lokacin da ya ji ƙaran wata iskar nan ko kuma ya ji wari, to a lokacin da ne sallar shi ta lalace. Amma idan ba haka ba, dan haka kawai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaytani yakan zawa lokacin da mutum yake sallah ya riƙa busa a duburan mutum, sai mutum ya riƙa kamar yayi hutu. Saboda haka sai ce babu sallah shi ta ba sai bari, shikenan ya ci nasara akan ka, sai maka dadiya. Amma sai ka tabbata ka yi hutu din. Idan ka tabbata ka yi ta hanyar jin ƙara ko wari, to shikenan sallah ta ɓaci, sai a huta a sake alwala, a zo a sake sallah. Sai dai in mutum ya zama mai irin wannan cuta ce, akwai mutumin da tasalsali yana samun shi na iska, saboda haka kawai yana yin hutu babu kankautawa. To wannan idan ya riga ya yi alwala kawai, dama shi ba alwala sai lokacin da ya tashi yin sallah kif, da ya tashi kawai sai alwala. To da ya alwala ɗin nan fa, ko da yana yin hutu haka zai sallah shi ya kare, ba tare da zai ce mu bari yanzu ya hutu alwala shi ta warware ne. Iyo in ya haka ne, yaushe zai sallah? Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ai wannan ne kaɗai yake da hali. Saboda haka nan da shi da mai tasalsalin fitsari duk haka za su yi. Mai tasalsalin fitsari, mutumin da fitsari yake tsugowa a jikin shi babu yankewa kowane lokaci, to shi ma idan ya tashi yin sallah, in yi alwala, fitsarin yana tsasawa yana sallah shi ya kare shi kenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma idan ka ce a'a, ai ne wani ma saboda irin wannan cuta kawai ya bar sallah, to wannan jahilcin yayi yawa. Saboda haka Allah zai dora maka abin da baka iyawa. Yanzu iya abin da kake iyawa shine kawai lokacin da ka tashi sallah ka yi alwala. Kana sallah, wannan abin da ke karya alwala yana faruwa, to amma ta hanyar cuta ne. Saboda haka shi yasa malaman fiqh sun zo sun faɗi waɗannan abubuwa, sai su ce amma ala wato sihatin, idan suka mutu a bisa halin lafiya. To saboda haka shi ne suke warwarar da alwala. Amma idan ba a halin lafiya ba ne ba, to wannan ya sha bamban. To saboda haka wannan da aka yi magana shi aka ce tunani kaɗan sai ya tabbatar da tsarkin shi, to wannan wala shi alai, babu komai a kan shi. Sannan sai ya ce wa man tafata fi salati, wanda ya waiwaye a cikin sallah sahiyan yana mai mantuwa, fala shi alaihi, babu komai a kan shi. Mutum ne yana yin sallah sai ya yi waiwaye. Abin da ake nufi da waiwaye shine ya dubi gusum ko ya dubi arewa ko ya dubi sukurwa, sukurwar gusum ɗin ko sukurwar ta arewa. To wannan ya yi waiwaye kenan. Wa in ta'ammada fa huwa makruh. In yayi wannan waiwaye dubin kudu ko arewa ko sukurwa da gangan, to makaruhi ne ya aikata. Dan na farko an ce inda mantuwa ne babu komai, kawai bai san ma lokacin da sai dai zuwa kudu sai ya gano shi ashe sai da kile keke shi yana cikin sallah. To saboda haka sai ya nasu, to wannan babu komai a kai. Amma idan ya yi da gangan ya dubi gudun ko ya dubi sukurwa, ya dubi arewa ko ya dubi sukurwa, saboda haka ya aikata abin ki. Wa in istadbara al-qiblata, idan ku garin kallon waiwaye an mutum ya ba alƙibla baya, ana salata, ya yanke sallah ya sake wata. Saboda haka masu yin waiwaye a cikin sallah akwai matsala. Amma mutane haka za a ga kawai mutum da girman shi da komi, kawai yara suna wasa a wurin yana kallon sai na sallah. A wannan rashin kushu'in ya yi yawa wallahi. Kawai yara suna wasa a to me kan na kallon su, yara da kullum kana ganin su, wani ma ɗayan shi kawai suna sallah, kawai ya tsaya ta kallon su, ya ta kallon su kuma a bayan shi. To ga wannan ba ka da sallah kai ga shi, saboda ka kalli yamma kuma kana sallah, kai da ake so ka fuskanci alƙibla, ka ƙi ka ta koma ta juya tana kallon wato asalin alƙibla ne, fuskar ka tana kallon yamma saboda yara.
Saboda haka babu kayan ki tsallaka. Wa man salla bi haririn aw zahabin aw taraka lis salati aw nazara muharraman fa huwa atin wa sallatuhu sahihatan. Yace duk wanda ya yi sallah da haririn da hariri da tuhahi na alhariyar, wani tuhahi ne wanda ake saƙa shi da wato abu mai laushi wanda sa shi ga mazaje haramun ne, sai dai yin mateki ne, amma namiji ya sanya irin wannan tuhahi haramun ne. To saboda haka duk wanda ya sallah da shi au zahabin ko tuhahin da aka yi mishi ado da zinari saboda ƙababa da nuna isa, aw saraka fi salati, ko kuma mutum ya yi sata a cikin sallah, wannan sata a cikin sallah to shi kenan. Aw nazara muharrama, ko kuma ya dubi muharraman shine abun haramtawa, an haramta maka kallon shi ko da baka sallah, kuma yanzu ga ka kana sallah kana kallon shi. Da saboda haka nan wannan sallah taka fa huwa azin, duk wanda ya haka a cikin sallah to shi mai sabon Allah ne, amma wannan sallah tashi wa sallatuhu sayyatan, sallar ta yi, amma sharadi idan bai bar ba wani shashe daga cikin sallah saboda tsananin kallo. Yanzu wannan kallon ta haramun da yake yi, kila sai abin ya gifta ta yammacin shi sai ya juya, to kaga shi kenan ya bar kallon alƙibla kenan, kaga ya ba ta sallah. Amma duk babu wannan, kawai kila ta gaban shi ne ya wuce gabas sa, mace ce ta kila ya gani yake kallo, wanda kallonta a wajen sallah ma haramun ne, to kaga wannan a nan wurin sallah shi ta yi, amma ya saba Allah. Haka nan suna sallah da shi da wani ya yaddo kuɗin shi ya ɗauke, shi ne saraka shi salati ɗin. To saboda haka shi ma wannan sallar shi ai ka gani ta yi, amma yana na a matsayin shi na ɓarawo, za a rubuta mishi wato zanubin sata, amma sallah ba ta ɓaci ba. Amma in ya je gurin ɗaukar kuɗin, garin ɗaukar kuɗin ya yi ƙoton kurciya, to kaga shi kenan kuma a nan ne ya sarayar da sallar shi, domin hankalin shi ya tafi wurin sata har ya tauye wani abu na cikin sallah. To saboda haka wancan tauye wanda ya shi ɓata mishi sallah ba wato sata ba. Wannan dai shi ne. Wa man gani da fil qira'ati, wanda yayi gani da shi ne gaure fil salati fil qira'ati a cikin karatu, bi kalimatin da wata kalma min ghairil qur'ani ba ta cikin alqur'ani ba, ya kawo wata kalma wadda ba ta cikin alqur'ani ba, sajada ba'da salami, ya sujada bayan sallama. A gani ya ce wa in kanat min alqur'ani, in ku kalmar ta alqur'ani ce ya kawo ba, fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi kenan, ko da kalmar ba gurin ta ba ne ya kawo ta, in dai kalmar alqur'ani ce kawo babu laifi. Kaga shi yasa aka shar'anta idan an ga za a yi rankalwa a cikin sallah a ce subhanallahi, domin subhanallahi kalmar alqur'ani ce, amma ba a faɗin haka nan kawai babu gaira babu dalili. Yawwa, subhanallahi idan an ga sallah za ta ɓaci ga imani, to shikenan babu laifi a ce subhanallahi, umarni ne na ma'aiki, da saboda haka kalmar alqur'ani. Amma haka kawai ba za a sayo wata kalma ba wadda ta alqur'ani ce dan tana ta alqur'ani a ci haka kawai a sayo ta. A haka haka din ko da ba a samu wani matsala ba ne ba bai dace ba. Saboda haka ya ce to amma dai fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi in kalmar alqur'ani ce ya sayo. Yace illa an ya tagayyara lafza aw yafsida ma'ana, sai dai in ya jirkita lafazin ne, aw yafsida ma'ana ko ya ɓata ma'anar karatun, fa yasjudu ba'da salami, sai ya yi sujada bayan sallama. To illa an ya tagayyara lafza, sai dai in ya jirkita lafazi. Jirkita lafazi ko shine ga lafazin yadda yake, sai ka gayyara shi, ka juya shi, ka faɗi wani lafazi ne irin shi amma ba shi ba ne, ma'anar su guda amma kuma a rubuce ba ɗaya ba ne. Kamar yanzu ka ɗauki alhamdulillahi rabbil alamin, shikenan sai ka ɗauki ashukuru lillahi rabbil alamin. Ashukuru da alhamdu duka sun ƙunshi godiya. To saboda haka nan lafazin ba iri ɗaya ba ne, ashukuru ko a rubuce kowa sani da alhamdu ba iri ɗaya ba ne, amma suna iya ba da ma'ana guda.
Ta wajen wato fassara su, kowanne yana iya ɗaukan godiya, kowanne yana iya ɗaukan wato a shukuru. Kaga alhamdu tana ɗaukan yabo da godiya, a shukuru tana ɗaukan godiya. Saboda haka nan kaga lawanin iri ɗaya ne. To amma yanzu ka zo gurin alhamdu ka ce ashkuru lillahi rabbil alamin, to kaga wannan yanzu sai mu ce ka jirkita lafazin, aw su da ma'ana, ko kuma ka ɓata ma'anar karatun. Ga abin da ake nufi da shi, shi kuma sai ya ɓata, dan akwai ɓata ma'anar karatu wanda ma take ɓata sallah baki ɗaya, kamar yadda malamai suka yi bayani. Kamar mutum ya zo cikin alhamdu, yawwa, sai ya ce siratal ladina an'amtu alaihim. To duk wanda ya ce siratal ladina an'amtu, to wannan galibin malamai suka ce sallar shi ma ta ɓaci. Siratal ladina an'amta alaihim, an'amta. Amma idan ka ce an'amtu, to gaba ɗaya ka jirkitar da ma'anar. To wannan a nan in abun bai kai irin wannan ba, amma an jirkita ma'anar shi, sai ya ce wa yasjudu ba'da salami, sai ya sujada bayan sallama. To kaga wannan shi ma kenan. To irin waɗannan abubuwa mutum idan bai kula ba zai zo ya yi ta wato asalin kwaɓa, idan bai kula ba kenan da irin waɗannan abubuwa. Kuma irin waɗannan abubuwa ya kamata mu sani. Yanzu kila kaga wani ma bai san me lafazi ba, kuma za a zo shi ma zai koyar da wannan littafin na al'arabi, amma shi kanshi bai san abin da ake nufi da lafazi ba. To yanzu idan zai zo, idan yana so ladabi ma mutum ya zai a haka zai koya mishi kawai, illa an ya tabayyana wa lafazi, sai dai in ya bata lafazin, aw ya fita da ma'ana, ko ya bata ma'ana, shi ma ai bai san ma'ana karatu ba. Saboda haka kawai haka wannan ya karanta kawai bai zuwa ba da salami, ya sujjada bayan sallama, kawai ya wuce haka. To kaga irin wannan karatun matsala akwai wahala. Dole sai ka riƙa samun yaya ake, me ma'anar kaza, me ma'anar kaza. Lafazi shine wani abu wanda yake idan ka ɗauki Allah hamdu, godiya kawai, ban ce ga Allah ba, ban ce lillahi ba, kawai nace godiya. Kaga wannan lafazi ne wanda bai ba da ma'ana ba. Alhamdu gawa alhamdulillahi shikenan, yanzu ya zama jumla. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Yabo da godiya ba a yi wa kowa sai Allah. Yabo da godiya dukkan shi na Allah ne, ya cancanta shi Allah din a yaba mishi saboda cancantar shi na a yaba mishi, saboda shi yayi komi yayi kowa, shi ne mamallakin komi, shi ne mamallakin kowa, shi yake gudanar da lamarin kowa da komi. To wannan shi yasa ya zama abin yabo a kowane lokaci. To kaga wannan a lawazin alhamdulillahi kaga ya zama jumla, magana ce hadaddiya. Rabbil alamin, ubangijin ta alka, kaga alhamdulillahi rabbil alamin, kaga ya zama jumloli. Amma idan ka ɗauki lafazin alhamdu, ashkuru, ashkuruka ya rabbal alamin, kaga shikenan yanzu ka hada jumla. Amma ashkuru, ashkuruka, na gode maka, kaga dole sai ka kawo wane ne kake da ka gode ma, ko a shukur kawai kace godiya kadai ka ƙyale. To shi ke yanzu ba mu san wanda ya kake nufi da godiya ɗin nan. To shine lafazi kenan. To wannan kaga idan mutum bai san wannan ba, ya ce kuma zai koya wa wani, to akwai aiki. Allah ya sa mu gane. Abin da muka wanda ya zama daidai, Ubangiji ka ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimin mu, Ubangiji ke mana gafara. Allah ka ji kanmu, ka ji kan mahaifanmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka kyautata ƙarshenmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba mu izini, idan mun dawo sai mu tashi akan wa man asa fi salati, wanda ya gyangyaɗi kenan a cikin sallah. A nan za mu tashi matashiyar mu insha Allah ta'ala. In Allah madaukakin sarki ya so, Allah ka ba mu izinin yin haka.